والله عزيز ذو انتقام. إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات. فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله. والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan godiya da jinjina tare da yabawa sun tabbata ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai, wanda ya hada mu a daidai wannan lokacin a kuma wannan shafi mai tarin albarka ta Al'ilmu Zinatul Fata. Muna jaddada ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya mara iyaka. Kamar yadda kuka sani, zama ce wanda mun sa mata taken jahilcin Shatiman Kage halka ta tara. Jahilcin Shatiman Kage halka ta tara, wato zama na tara. Wannan maudu'i tsohuwa ce da daddiya ce, amma kowane zama muna nuna wa al'umma wayanda suke neman ina gaskiya take daga kowane ɓangare namu ko nasu. Muna nuna musu ne cewa abunda malamin nan ya faɗa, ko shakka babu, babu a littafin. Sannan kuma yadda yake karantawa ba haka ne a littafin ba. Sannan kuma abunda yake karantawa ba shi yake fassarawa ba. Yusuf K.O., Allah ya tara mu cikin aljanna, godiya nake, jazakumullahu khaira. Amma kuma ilimi amana, ilimi amana ne. Babu wanda zai zo da ilimi face sai an masa tambaya a kai a lahira, ko shakka babu. Duk wanda ya zo da wani abu, Allah na tambaya a kai. Amma ko da yaushe idan Allah bai nufe ka da alkhairi ba, ba yadda za a yi alkhairi ta zauna akan harcenka. Idan Allah bai so maka da alkhairi ba, Alkhairi baya zama akan harcenka. In ba haka ba, mutum da bakinsa ya gaya ma duniya cewa abubuwan da yake faɗi game da Ibn Taymiyyah, idan da za a tambaye shi a lahira, a ina ka gani, ina ne hujja da kake faɗin wannan abubuwa da littattafan Ibn Taymiyyah, da bakinsa yake cewa bai da dalili. A wato Allah ta ya so hakan ya faru, in bai hankali ba, hakan ne zai faru a lahira. Za a tisiye shi a lahira, ya kawo dalilai a littafi, ba zai iya kawo ba. Ba mamaki tabbas faruwan hakan ne ya sa bai iya tuba. Ba mamaki faruwan hakan ya sa baya iya tuba, baya iya dainawa. Amma ya ga dama ya tuba, in ya ga dama kar ya tuba, in ya ga dama ya daina, in ya ga dama kar ya daina. Ita gaskiya ba ta buya, gaskiya ba ta buya, tana fitar da kanta a koda yaushe. Na sa maka suna Shatiman Kage, wannan sunan ba na tsammanin za ta gogo. Sunan Shatiman Kage ya dace da kai. Zan nuna wa duniya kage ne aka yi wannan matsalar. Ka iya karfinka kaga ka gyara, yana ƙoƙarin ya ga ya kuskura, ya gyara, ya samu gindin zama, shi ba kuskure yayi ba. Shi yana ƙoƙarin ya ga abun haka ne, abun da ba shi ba bai iya zama shi ne. Duk kuskurimanka, in dai ba shi ba ne, baya iya zama shi ɗin. In kuma shi ne, ba yadda zai mayar da shi ba shi ba ne ba. Wallahi akwai da shi abun da shi shi ne, abun da ba shi ba ba shi ba ne ba. To amma kamar yadda yake al'ada, kuma amana ce ta koyarwa, amana ce ta ilimi, zan kunna muryar ku ji shi yana faɗi da bakinsa, yana karantawa, ya tura zuwa ga littafi, ya karanta abun da ke cikin littafin, ya ba da ma'ana. Amma abin mamaki, babu a littafin wanda akwai ba haka ne ma'anan ba. Wanda yake karantawa da bakinsa ma yana karyata kansa da kansa. Amma insha Allah ta'ala za mu karantar, mu nuna wa duniya, sai mu buɗe layin kira da mai cewa. Abun baya bukatan cika baki. In ya isa kaza, an kai kaza, ba wannan. Kawai za a zauna ne a karantar, a faɗa, kuma ajiye lamban kira. Wanda ya haifu a gidansu shi da ne, a gidansu da ne ya haifu, a gidansu ana ji da shi, rashinsa a gidansu rasawa ne, sai ya tabbatar. Idan muka faɗa, ya tabbatar akwai, ya tabbatar haka ne. Ga duniya tana ji tana kallo. Wannan shi za a yanzu. Amma bari ku ji shi yana faɗin abin da zai faɗa tukunna, sai mu gina a kai insha Allah ta'ala. Bari ku ji shi.
Ka taba jin wai wani malami da sunan malanta ya fito yana zahiri yana ci da addini haka, in ba jahili matsiyaci irinsa ba? To abinda za mu gaya musu shine addinin mu ba addinin neman kuɗi ba ne, kamar yadda Ibnu Taymiyyah ya gina makarantarsa, duk sallah lokaci biyar yake tara kuɗaɗen mutane ba. Bari in gaya maka inda Ibnu Taymiyyah hakan yake yi, kada ku maida abin da kuke yi zuwa ga waɗansu mutane. Mu mun san addinin. Bari in gaya maka inda kuka rubuta haka, ka shigo cikin Miftahu Dari Sa'ada, yadda Ibnu Taymiyyah ya koyar muku yadda kuke neman kuɗi da addini. A cikin Miftahu Dari Sa'ada Da ya karanto ayan da take cewa idza najaytumur rasula faqaddimu bayna yaday najwakum sadaqa, sai ya ce ne min zalika nasxu wujubi sadaqa bayna yaday munajati rasul sallallahu alaihi wasallam, lam yabtul hukmuhu bil kulliyah, bal nusikha wujubuhu wa baqiya istihbabuhu wan nadbu ilayh. وما علم من تنبيهه وإشارته هو أنه إذا استحبت الصدقة بين يدي مناجاة المخلوق فاستحبابها بين يدي مناجاة الله عند الصلوات والدعاء أولى. وقد كان بعض السلف الصالح يتصدق عند الصلاة والدعاء ما إذا أمكنه ذلك ويتحراه ما أمكنه ذلك. Sai Ibn Qayyim al-Jawziya ya ce wa ra'aytu Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah yaf'aluhu wa ra'aytuhu yatasaddaqu bayna yaday kulli salatin wa du'a'in ma amkanahu wa yataharra dhalika, wa qad fawadtuhu fihi fa dhakara li hadha at-tanbiha wal isharata. Ga abin da kuke cewa almajiranku a tara kuɗi a duk bayan sallah, duk bayan sallah suna tara kuɗi.
Kun gani? Zan kara nanatawa, ina ta'aliki na hau kai na wuce. A matsayin malami kana jahiltar da wani, ashe jahilcin riganka ne? Kana jahiltar da wani, ashe jahilcin riganka ne? A inda kake zaune kake nuna wa duniya jahilci? Wani sa'i kiran ma ba daidai kake kira ba, zan nuna a duniya. Wani sa'i abun da kake faɗi ya ci karo da abun da kake fassarawa. Karatun da kake karantawa da baka ya ci karo da abun da kake fassarawa. Sannan kuma abun da ake magana gabas take, kai kuma takan yamma take yi. Na ce to wannan maganar da baka isa ba ka sai a gaban halittacce irin ka kananata, to don Allah ta yaya za ka nanata ma Allah subhanahu wa ta'ala? Ta yaya za ka faɗa a lahira a gaban Allah, kai a duniya baka saka wanke wannan gurin ba? Amma kana jan larabci cewa ake kaman a littafin haka yake, yadda ka fassara haka yake, amma ne zan nuna a duniya ba haka ba ne. Jahilcin ya zama riganka a wannan farfajiyar. Baka haifu ba, ba a haife ka ba wallahi. A irin wannan sari, ta irin wannan karatu, a irin wannan farfajiyar, wallahi tallahi ba a haife ka ba, baka haifu ba. Bari in kara nuna a duniya bai haifu ba. Bari mu kara shi tukuna.
Ka taba jin wai malami, wai wani malami da sunan malanta ya fito yana zahirin ƙarya?
Wane irin kariya, wane irin kariya ne, wane irin kariya ce zahiri? Kariya. Wace irin kariya ce zahiri sama da wanda ka yanzu? Wace irin kariya ce zahirin kariya? Ka ce a littafi babu, ka ja lafazin ba haka ba ne, ka fassara ba haka ba ne. Don Allah wace irin jahilci ce zahiri wanda ya fi wannan? Wanne ne wanda ya fi wannan? Mu je zuwa ku ji.
Yana ci da addini haka.
Ci da addini. Inda yake so ya gina abu nan kenan. A nan yake so ya yi gini ci da addini. Farko ba ka ma san me ma'anar ci da addini ba, da ka sani da baka tuhumi waninka ba. A kuma daidai lokacin da kake tuhuman Dr. Idris Abdulaziz Bauchi da ci da addini, baka san waye doctor ba. Wallahi baka san waye Dr. Idris ba. Ci da addini a wajen Dr. Idris, mu daidai zuwa ba nan ne farfajiyar maganar ba.
In ba jahili matsiyaci irinsa ba. To, abinda za mu gaya musu shine Addinin mu ba addinin neman kuɗi bane, kamar yadda Ibn Taymiyyah ya gina makarantarsa, duk sallah lokaci biyar yake tara kuɗin kuɗaɗen mutane ba.
Kun gane? Ibn Taymiyyah ya gina makarantarsa, duk sallah lokaci biyar yana tara kuɗin mutane. Kaga nan? Nan ne gaban maganar. Ibn Taymiyyah ya gina makarantarsa, duk sallah lokaci biyar yana tara kuɗin mutane. Na rantse da wanda raina yake hannunsa, ba wanda ya haihu ya kawo wannan gurin. Da kai shiru ma baka kira kowane littafi ba, da ka sha. Amma matsalar ka ja littafi ka karanta gurin, don Allah ya makure ka, Allah ya tilasta ka ka fassara kanka da kanka. Dama annabi ya faɗa sallama, duk wanda ya shatamci waninsa, yana aibanta waninsa, to wannan aibantawan yana iya zuwa kansa. Kana jahiltar da mutane a daidai lokacin Allah ya jahiltar da kai wa duniya. Ibn Taymiyyah ya gina makarantarsa, bayan kowace sallah lokaci biyar yana tara kuɗin mutane. Bari ku kara ji.
Ya ci irinsa ba. To, abinda za mu gaya musu shine addinin mu ba addinin neman kuɗi ba ne, kamar yadda Ibn Taymiyyah ya gina makarantarsa, duk sallah lokaci biyar yake tara kuɗaɗen mutane ba.
Kun ji? Kamar yadda Ibn Taymiyyah ya gina makarantarsa, duk sallah lokaci biyar yana tara kuɗin mutane. Allah ku riƙe wannan gurin. Duk sallah lokaci biyar. Na ɗaya. Sannan yana tara kuɗin mutane. Biyu. To akramaka Allah, ina dalili? Bari ka je.
Bari in gaya maka inda Ibn Taymiyyah hakan yake yi. Kada ku mai da abin da kuke yi zuwa ga waɗansu mutane. Mun san addinin. Bari in gaya maka inda kuka rubuta haka, ka shigo cikin Miftahu Dari Sa'ada, yadda Ibn Taymiyyah ya koyar muku yadda kuke neman kuɗi da addini. A cikin Miftahu Dari Sa'ada da ya karanto ayan da take cewa idza najaytumur rasula faqaddimu bayna yaday najwakum sadaqa, sai ya ce ne min zalika nasxu wujubi sadaqa bayna yaday munajati rasuli sallallahu alaihi wasallam, lam yabtul hukmuhu bil kulliyah, bal nusikha wujubuhu wa baqiya istihbabuhu wan nadbu ilayh. وما علم من تنبيهه وإشارته هو أنه إذا استحبت الصدقة بين يدي مناجاة المخلوق فاستحبابها بين يدي مناجاة الله عند الصلوات والدعاء أولى. وقد كان بعض السلف الصالح يتصدق عند الصلاة والدعاء ما إذا أمكنه ذلك ويتحراه ما أمكنه ذلك. Sai Ibn Qayyim al-Jawziya ya ce wa ra'aytu Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah.
Kun ga kafin mu yi nisa, ya yi kage a wannan gurin. Abin da yake a rubuce shine baina yadai salati, amma shi ce inda salati. In za ku ji haka ya faɗa. Fakana ba'du salaf salih tasaddaqu baina yadayi salati wa du'a idza amkanahu, ba inda ba. Na farko kenan, ba inda ba, shi ya ce inda. Ku kara ji, bari ku ji.
استحبابه والندب إليه. وما علم من تنبيهه وإشارته هو أنه إذا استحبت الصدقة بين يدي مناجاة المخلوق فاستحبابها بين يدي مناجاة الله عند الصلوات والدعاء أولى. وقد كان بعض السلف الصالح يتصدق عند الصلاة والدعاء ما إذا أمكنه ذلك ويتحراه ما أمكنه ذلك. Sai Ibn Qayyim al-Jawziya ya ce wa ra'aytu Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah yaf'aluhu wa ra'aytuhu yatasaddaqu bayna yaday kulli salatin wa du'a'in ma amkanahu.
Kaga babu a nan? Kun gane? Idan ya sake kalmar a yanda take, asirinsa zai tono. Sai ya so ya ɗauko gaban da aka yi magana a baya can kafin a zo kan nuktar magana Ibn Taymiyyah, Sai ya yi ƙoƙari ya sa wancan gabar a wurin maganar Ibn Taymiyyah. Sai ya iya karfinsa ya sa. Kun ga yadda maganar Ibn Taymiyyah yake, ga ta nan ne kawai. Kun gani? Wa ra'aytu Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah, Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah yaf'aluhu wa yataharrahu ma amkanahu wa fawatuhu fihi fa dhakara li hadha at-tanbiha wal ishara. Amma ya so ya ɗauko wani gaba na baya can ya sa wa magana Ibn Taymiyyah. Bari ku ji shi, bari ku ji shi kamar yadda ya saba, daman kage aikinsa ne.
Da ya karanto ayan da take cewa idza najaytumur rasula faqaddimu bayna yaday najwakum sadaqa, sai ya ce ne min zalika nasxu wujubi sadaqa bayna yaday munajati rasul sallallahu alaihi wasallam, lam yabtul hukmuhu bil kulliyya, bal nusikha wujubuhu wa baqiya istihbabuhu wan nadbu ilayh. Wa ma ulima min tanbihihi wa isharatihi huwa annahu idha istuhibbat as-sadaqatu bayna yaday munajati al-makhluq فاستحبابها بين يدي مناجاة الله عند الصلوات والدعاء أولى. وقد كان بعض السلف الصالح يتصدق عند الصلاة والدعاء ما إذا أمكنه ذلك ويتحراه ما أمكنه ذلك. Sai Ibn Qayyim al-Jawziya ya ce wa ra'aytu Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah yaf'aluhu wa ra'aytuhu yatasaddaqu bayna yaday kulli salatin wa du'a'in ma amkanahu ويتحرى ذلك وقد فوضته فيه فذكر لي هذا التنبيه والإشارة. Ga abin da kuke cewa almajiranku a tara kuɗi a duk bayan sallah.
Yanzu ina wannan maganar a gurin? Duk inda ka karanta ka gama. Ina magana aka cewa ɗalibai a tara kuɗi duk bayan sallah? Yanzu duk jumla da ka karanta, ina wannan maganar a ciki? Duk inda ka karanta nan, ina maganan a tara kuɗi duk bayan sallah, har ka ce Ibn Taymiyyah ya gina makarantansa akan cin kuɗi mutane? Ina gurin? Cikin abun da ka karanta ana maganan ya tasaddaku, shi din da kanshi yake yin sadaka, amma kai kana cewa yana tara kuɗi mutane yana ci. To me alakar yana tara kuɗi mutane yana ci da kuma ya tasaddaku, shi din da kanshi yake yin sadaka? Kake karantawa wanda shi kuɗinsa yake cirewa ya sadaka da shi, shi din ne yake cin kuɗi mutanen? Da baki ka kake karantawa fa, ko baka gani abin da kake karantawa ne? Kana karantawa kana gani ya tasaddaku, yake yin sadaka. To ina maganan yake tarawa? Na ɗaya kenan. Yau akwai, za ku ji abubuwa da yawa. Kun ga wannan a cikin Miftahu Dari Sa'ada, wannan maganar abun da yake kai kawo, babu ma maganar sadaka a masallaci, babu. Kaf gurin wallahi ba maganar sadaka a masallaci. Babban jahili ne ka jahilci me kake faɗi, kuma kana magana Ibnul Qayyimil Jawziya. Ba a faɗin haka, ba a cewa Ibnul Qayyimil Jawziya a larabci, ba a faɗa haka. Ibnu Qayyimil Jawziya ake faɗa, ko ka ce Ibnul Qayyim, amma Ibnul Qayyimil Jawziya ba a kiran shi da haka. Ba ma haka ba ne yanzu. A inda ka karanta, a inda malamin nan ya karanta, jama'a, wai Ibn Taymiyyah ya gina makarantansa bayan kowane sallah lokaci biyar yana tara kuɗin mutane. Wallahi tallahi ba haka ba ne. Za ku kalla daga wata littafin na Ibn al-Qayyim inda ya bayyana wannan abin da yake nufi a wannan gurin. Ba maganan sadaka a masallaci, ba maganan tara kuɗi mutane a masallaci, ba maganan aiwa a cewa mutane su yi sadaka a masallaci. Duk wannan a larabci babu, a littafin babu, a gurin babu. Wallahi tallahi a larabci babu, a littafin babu, a gurin babu. Za ku ga mamaki a cikin littafin Zadul Ma'ad. Ibn al-Qayyim ya kara na kawo irin wannan maganar da ya yi a nan gurin, daidai wannan maganar ya kawo littafin Zadul Ma'ad. Sai mu kalla, shin Ibn Taymiyyah shine yake yin sadakan ko yake karbo sadakan?
Kuma a masallaci ne ko a wajen masallaci? Cewa ya yi ko shi yake yi? Bari mu kalla, ku kalla. Wannan Zadul Ma'ad ne fi khali khairul ibad. Zadul Ma'ad ne wannan. Yanzu ka duba magana da yanzu na Ibn Qayyim yake magana, gashi ya kara nana ta irinsa a Zadul Ma'ad. Sai ka fahimci gwari gwari abun, wai a masallaci ne ake tarawa ko menene? Kun gani, shahadtu Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah qaddasa Allahu ruhahu. Kun ga a can me ya ce? A nan yake wa ra'aitu Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah yaf'aluhu. A nan kaga gwari gwari Zadul Ma'adi ya riga Miftahu Dari Sa'ada. Yace wa shahadtu Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah qaddasa Allahu ruhahu iza kharaja ila al-jum'a. Kai kace kullum, kai kace kullum sallah lokaci biyar yake tara kuɗi mutane. Shi kuma ya ce iza kharaja ila al-jumu'a, ba maganan sallah lokaci biyar. Wallahi tallahi a can babu, inda ka karanta babu, a nan babu, balle ka doge kana cewa wai duk sallah lokaci biyar. Shi sai juma'a ma gashi nan, sai juma'a sati so ɗaya. Iza kharaja ila al-jumu'a so ɗaya tak. Sannan kuma ya ce ya khuzu ma wajada fil baiti min khubzin aw ghairihi. Ina na mutane a nan gurin? Ina kuɗin mutane? Zai ɗauka a gidansa abun da ya samu daga gidansa, ko biredi ko masa ko waninsa, abun da ya samu a gidansa shi zai fitar ya yi sadaka. Abun da ya samu ya aji a gida, kadara khubz, masa ne ko waninsa, sai ya ɗauka. Ina na mutane? In ya ɗauka me zai yi? Sai yake fa yatasaddaqu bihi fi tarikihi sirran. Kaji, ya tasaddaku bihi, zai sadaka da wannan abun da ya samu a gidansa, fi tariki, ba a masallaci ba, ba a masallaci ba, bai ce ba, bai yi ba. Kaji, baka tsoron Allah. Fa ya tasaddaku fi tariki, akan hanya yake wannan sadakan, kuma sirran abo yake yi. Ina magana wai yake tara kuɗi mutane a kowace sallah? Ina yake a wani? Ina abun? An ce maka fa ya tasaddaku bihi fi tarikihi sirran, kuma ranar juma'a kawai yake yi, kuma akan titi yake yi, akan hanya. Abun da ya samu shi yake sadaka, ba na mutane yake karɓa ba. Sai yake wa samituhu yaqulu, na ji shi yana cewa idza kana Allahu kada amarna bi sadaqati bayna yaday munajati rasul sallallahu alaihi, idan da Allah ya yi mana umarni da mu yi sadaka gabanin munajati da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sadaka bayna yaday munajatihi ta'ala afdalu wa aula bil fadila. Kenan to sadaka kafin ganuwa da Allah ya fi. To kaga maganar da Ibn Qayyim yake nufi. Sannan kuma inda ka kanta a cikin Zadul Ma'ad, kana ƙoƙarin ka je kan Ibn Taymiyyah kai tsaye a nan din da aka ce maka fakana ba'du salaf yatasaddaqu baina yaday salati wa du'a idza amkanahu. Wane wannan ba'du salaf? Kafin ka zo ka kushe Ibn Taymiyyah, wannan ba'du salaf yake abin Ibn Taymiyyah yake shi yake shi, wannan wane ne shi? Ka taba bincika? Ka taba nemo sanin wannan salaf wane ne shi guda ɗaya? Ibn Taymiyyah baya abun da baya da magabaci, baya yin abun da baya shi da magabaci. Amma ka taɓa bincikan wannan ba'du salaf shi wane? Ka makance ka wuce. Sannan ka makance a asulul maganan shi, asalin magana menene shi, ka makance ka jahilta. Ka ɗauka a masallaci ne, akan titi ne. Ka ɗauka kullum ne a bayan kowane sallah, ranar juma'a ne, akan titi. Ka ɗauka na mutane ke karɓa ya tara, nashi yake sadaka. Baka tsoron Allah. Ina magana dan Allah tara kuɗi a cikin masallaci a gurin mutane? Har maka ce ya gina makarantar sadaka. Yanzu da wannan zaka ba Allah amsa a lahira? Allah ya wajaran irin ka wallahi. Da wannan zaka ba Allah amsa a lahira?
Zaka kwaci kanka ka wuce ka shiga aljanna kana gani? Ka ɗauka Allah ba adali ba ne? Subhanallah. To wannan ba'du salaf tabi'i ne wanda yake abu na Ibn Taymiyyah yake yi, shi ko Ibn Taymiyyah daga gurinsa ya koya. Wannan mutumin almajirin Anas ibn Malik ne, almajirin Anas dan Maliku. Anas ko kai ka sani dan gidan annabci ne, dan gidan annabi na sallama. Anas almajirin Anas ibn Malik, almajirin Ibn Zubair, almajirin Abdullahi ibn Abbas, shine mai wannan aikin. In zaka kushe, kar ka fara da Ibn Taymiyyah, a kamata ya wuce can, sallake ka wuce ka je can sama sai ka aibanta shi. Ka je ka aibanta almajirin Ibn Abbas, almajirin Abdullahi ibn Umar, almajirin Anas ibn Malik, almajirin Ibn Zubair, Abdullahi ibn Zubair wa gairuhum, wani su ma da yawa daga cikin sahabbai yayi karatu a gurin su, shi zaka kushe. Don kafin Ibn Taymiyyah shi ya fara, shi ya fara. Sannan kuma malami ne na Humaid, Humaidu Tawil malamin sa ne. Imamu Amash, wanda malamin Imam Bukhari Amash, to Amash ma din wannan tabi'in malamin sa ne. Tawus da kake ji ma tabi'in nan malamin sa ne, duk da yana daga cikin akran nashi. Wane ne mai yin sadaka kafin ya yi munajati? Ya zama al'adansa yana yin sadaka kafin ya yi ganuwa da Allah ya yi sallah. Wane ne shi daga tabi'ai? Talq bin Habib al-Anazi. Talq bin Habib al-Anazi, almajiran waɗannan da muka na lissafo su, shi yana yi wannan ɗin. Ka je ka duba Albidaya wa Nihaya, juz'i ta 9, shafi ta 101, 101. Ibn Kasir ya kawo, yace wa kana ta la yakhruju ila salatin, baya fita sallah illa wa ma hu shay'un yatasaddaqu bihi. Kaga shi kan mana shi kowace sallah sai yayi sadaka. Ibn Taymiyyah juma'a yake yi, ka aibanta shi, juma'a kadai yake yi. Shi ko wannan kowace sallah, la yakhruju ila salatin illa wa ma'ahu shay'un yatasaddaqu bihi, wa in lam yajid illa baslan, inda ba abun da ya samu sai albasa, to ko albasan zai fita da shi ya sadaka kafin ya kai ga sallah. Yace wa yaqulu, kuma yana karantawa yana cewa qala Allah ta'ala, Allah yace ya ayyuhal ladzina amanu idza najaytumur rasula faqaddimu bayna yaday najwakum sadaqa, fataqdimu sadaqati bayna yaday munajati llahi a'azam wa a'azam. Kaji kace Ibnu Taymiya ya ce ina, ya ce afdal, ina kaza, ya ce ka duba mun yake faɗa, ya ce fataqdimu sadaqa bayna yaday munajati llahi a'azam wa a'azam, qala malikun ila akhir ma kala. To shi wannan in zaka aibanta, ka je ka duba Bidaya wa Nihaya sai ka aibanta shi. Amma kuma maganan ma ba anan kawai bane. Ibn Taymiya bai taba yin sadaka ba, bai taba neman sadaka ba a masallaci a tara masa kuɗi, bai taba ba, bai taba ba. Ibn Taymiya yana tara kuɗi mutane masallaci, wa rabbil kaba, ka ɗauki zunubinsa, ka ɗauki alhakinsa. Ai na yi Allah shine a wancan lokacin na ce idan har akwai inda Ibn Taymiya yake tara kuɗin mutane a masallaci sai muka ɓoye, na ce Allah ya sine mana, Allah ya haramta mana kowane alkhairi. Kai kuma idan har inda ka karanta komai ya kwanta maka, akwai tukuna ne ya kwanta maka inda Ibn Taymiya yake tara kuɗin mutane a masallaci, Allah ya dabe maka albarka, Allah ya ɗebe maka albarka, Allah ya ɗebe maka albarka. Kaga wannan shine mubahala, mu mun yi, kai makai. Idan kuma akwai haifefe wanda ya isa ya kwaci wannan maganar ya ce eh haka ne kamar da aka rubuta din ne, Ibn Taymiya yana tara kuɗin mutane kowace sallah, da haka ya gina makarantansa, in akwai haifefe to mu gan shi.
Mu dai gashi mun haska duniya, mun karantar, ba haka take ba. Shi masa ne ma, ba kuɗi ba ne, abinci ne ma, masa ko wani abu makamancin haka, a gidansa zai fita da shi, kuma ranar Juma'a, ba kowace sallah ba, kuma akan titi, ba a masallaci ba yake yin sadaka. Wannan shine dalilin da ke akwai littafi. Kai kuma da kake a masallaci ne kuɗi mutane ke tarawa, ga fili ga mai doki. Ga fili ga mai doki. Na ɗaya kenan wanda za mu rufe a kai, wanda za mu tuke a kai. Wai ɗamfara, tara kuɗin mutane, ci da addini a masallaci, ku ne yanzu kuke da bakin magana? Yanzu ku ne kuke da bakin magana? Wai har za ku cewa al'umma kuna buɗe baki ku yi magana akan wai suna cin kuɗin mutane a masallaci? Ku ne kuke da wannan maganar? A littafin nan na Albidaya wa Nihaya, kun ga na Ibnu Kasir shi ma Albidaya wa Nihaya. Wannan littafin Albidaya wa Nihaya, juz'i ta 11, a juz'i ta 11, ga tana Daru Ibn al-Jawzi, Daru Ibn al-Jawzi, Albidaya wa Nihaya, juz'i na 11, Daru Ibn al-Jawzi, shafi ta 186, zikru ashiya min hiya lil Hallaj. A wannan gurin an rubuta yadda ake ci da addini, yadda ake cin kuɗin mutane a masallaci, an rubuta. Sai ka je ka duba. Mu ko ku, wa inna au iyyakum, lalle mu ne ko ku da wannan halin. Ɗan kaɗan kenan, ban zo kan Shehu Tijjani ba tukuna. Waye ne? Kamar yana aka rubuta a nan, Hallaj ya ta da almajirinsa, ya ce da almajirin, zan tura ka wani kawai a nan, ka je ka nuna ibada, ka nuna malanta, ka nuna tsoron Allah, sai garin su soka su kama ka hannu biyu a matsayin malami. Yake gaya ma almajirinsa, ka ji damfara, ka je da ake cin kuɗi na mutane, ka ce da ake tara kuɗi a masallaci a warwaso a gudu, bari ka je. Ka je garin, malamin ku ne ya faɗa haka, malamin Shehu Tijjani ma. Ya je garin, ya nuna mutane shi tsoron Allah ne ya zo da shi. Ya nuna mutanen shi ya zo da tsoron Allah ne, shi ya zo ne a matsayin malami. Ya zo a matsayin malami, ya nuna malanta, ya dinga karatun Kur'ani, sai mutanen su so shi. Idan mutanen suka so shi, sai ya makance, ya ce kawai shi baya gani, ya ce kawai shi makaho ne, ya ce shi makaho ne kawai. A Hallaj malamin sun ne fa yake ga almajin sa haka, ya ce shi makaho ne baya gani. Sai za su yi yunkuri neman masa magani a garin, suna ta nema, alhali yana gani fa. Kada ba malamin tarika yana gani fa, an bashi malamin shi ya bashi trick, kawai shi baya gani, wai shi ya zama makaho. Ana ta neman magani, ana ta neman magani. Dama sun hada baki da Hallaj. Idan an yi haka, ya ba shi deadline, cikin kwana kaɗan zai zo wannan garin shi Hallaj ɗin. Wai sai yake gaya mutumin, idan suka nemi magani sai ka ce da su, kai ka ga annabi a bacci, ka ga ma'aiki a bacci. Duk wannan fa trick ne fa na cin kuɗi mutane. Wallahi tsakanin malaman nan guda biyu nasu, jima jiga malaman su, billahi azim. Wai ka ce na ga annabi a bacci, ya ce da ni kar ku wahala kuna neman mun magani, don ni jiya na yi mafarki na ga annabi ya ce da ni magani na yana hannun wani malami ne, nan gaba zai zo zuwa garin nan. Ga siffansa da na ga bacci, mutum ne kaza, kala kaza, da irin riga kaza, gemu kaza, kaza kaza. Sai ya siffanta siffan Hallaj. Sai suka hakura wajen neman maganin, suna jiran yaushe wannan malamin zai zo. Dama sun hada baki, Kwana kaɗan kawai sai ga Hallaj a garin. Sai ya zo masallaci yana sallah. Yana sallah. Dama ya riga ya gaya mutanen da suke neman masa magani siffarsa ɗin. To da suka ga siffar, sun ga kamar yadda malami ya faɗa ne, sab ga siffar. Kawai suka zo wajensa da guje. Suka ce, ai wanda kake ba mu siffarsa, labarinsa, da ka ga annabi ya nuna maka siffarsa, ga shi nan bako ne, yanzu nan ya sauka masallaci, yanzu haka yana sallah masallaci. Shi makaho kawai aka ja shi, wai aka kawo shi masallacin. Sai ya yi masa tambaya. Da Allah, kai ne kaza, kai ne kaza, kai ne kaza, don na ga bacci kaza kaza. Ya ce, to na ga annabi a bacci ya ce da ni maganina yana ta hannunka. Ta hannunka zan warke. Kawai wai ya tofa wani abu a hannunsa, kawai ya shafa. Idon ma a buɗe ne fa dama fa. Idon ma fa a buɗe ne, amma wai baya gani ne fa. A buɗe ne fa, amma wai baya gani fa. Wai da ya tofa ya shafa fuskan, kawai sai ya zama yana gani. Yanzu irin wannan duk malamanku, malaman man na can can sama, wanda su suka kawo sufancin ma zuwa duniya, zaka ce jima-jigan malamai ne, wannan halin su. Ka zo kana cika baki wai ana magana wai damfara masallaci. Wani damfara yafi wannan? Wani ci da addini yafi wannan? Bari man baka labarin tukuna gaba ɗaya. Wai sai ya zama yana gani. Wai don murna har ya rungume shi. Sai mutane don farin ciki ga malamin su ya samu ido. Sai suka fara tara taimako ga wanda ya zo bakon shi Hallaji din kenan. Sai ya ce da su, a ni bana bukatan kuɗi. Ka ji barawon. Wai ni bana bukatan kuɗi. Yanzu ku tara kuɗin ma shi wannan da yanzu ya warke imamin naku. Shi za ku tara kuɗin da bisa duka alamu don wannan ba shi kadai ba ne, akwai ƴan uwansa masu da'awa ne. Ina ga tafiya ne ko guzuri ne ya sinke masa ya zo ya zauna garin ku. Sai ya ce, eh, lalle haka ne, ina da ƴan uwa, guzuri ne ya sinke mun, sai na zama imami a garin nan. Kawai sai suka fara tara mutumin magudan dinari da azurfa. Je ka duba Albidaya wa Nihaya, dinari da azurfa magudai da yawa, wallahi tallahi. Aka hada masa. Mutane suka wase, ya cincimo wannan kuɗin kaf. Da dare ya zo ya samu Hallaj. Suka raba da Hallaj, suka gudu suka bar garin. Ka je ka duba a cikin Albidaya wa Nihaya, idan babu, don girman Allah ka kira ni. Irin wannan, wannan ba damfara ba ne. Wannan ba ci da addini ba ne, kuma ba a masallaci ba ne. ‘Yan garin gaba da sun amintu da kai a matsayin ka malami, har ka zo ku nuna mutane Kur'ani, ka ce ka gane a mafarki gaba da nuna don kuɗi. Don kuɗi, kuma kuɗi na ‘yan gari kaf. Eh, ku nuna musu salaha, ku samu kuɗi nan ku gudu. Duk wannan ba damfara magabatan ku ba ne. To yanzu abu biyu ne, zan buɗe layin kira. Wanda shi wannan bawan Allah ya faɗa na cewa Ibn Taymiyyah yana tara kuɗi a masallaci a kowane sallah, a inda ya karanta, na ce babu, ƙarya ne. Na ce inda ya karanta ba haka ba ne, ƙarya ne. Na ce ko a gurin shi yake yi ba karɓa yake ba. Na huɗu na ce ba a masallaci ba ne, a kan titi ne. Na biyar na ce ba kuɗinsa ba ne, biredi ne ko masa. Sannan ba kullum ba ne, ranar Juma'a ne. Sannan kuma yana da magabata, ba shi kaɗai ba ne. Wannan na gaba da duk na karanta, in akwai haifaffe da zai iya zuwa da wannan a wannan farfajiyar, yanzu nan minti 1 zuwa 2 zan buɗe layin kira.
The Bluetooth device is ready to pair.
Sai a kira 07048453820. Haka kawai ka kirkiri labari da bakinka, ka zo kuma ka cafkawa mutum, wai kana jiran ka sai a gaban Allah lami lafiya. Sannan wanda na karanta na Hallaj a cikin Albidaya wa Nihaya, shi ma in zaka karyata ba haka ba ne, bai faru ba, babu a rubuce, shi ma ƙofa a buɗe. In akwai abun da ma na kara babu a littafin, ka kira ka ce abu kazan kai ka kara. Duk wannan kana da hurriya, kana da daman ka in ka haihu. In ka haihu sai ai haka.
Layi a buɗe. 07048453820. 07048453820. In babu mai kira, sai na yi fatiya. In babu haifaffe wanda ya haihu ya isa ya tabbatar da wannan maganar, bismillah. In babu kuma sai in jan kwanta abuna. Na riga na nuna duniya kariya ne zunzurutu. Wallahi ni da na ɗauka mutumin nan kiyayya ne kawai yake yi, da gangan ne yake kawai ya juya magana, na ɗauka haka ne. Wallahi tallahi sai na fahimci jahilci ne, ba kiyayya ba ne. Wallahi zunzurutun jahilci ne. Abunda ana ɗauka, ana recording naka a waya, ana aza ka a duniya, ga mutane sun a gabanka suna kallo, ka san za a je a nemi littafin a kalla, kuma ka karanta abu ka fassara ba haka ba, kuma a yanda ba haka yake ba. Jahilci ne wannan yake, ba kiyayya ne yake wannan dan ba. Allah ya gyara mana imani. A kira layi fa abu ne. 07048453820. 07048453820. 07048453820. Layi abu ne. Haba, mutum baya tsoron Allah a gaban almajiranka, ana rekodin naka, duniya tana jinka tana ganinka, kuma ka yi directing zuwa littafi. Kuma amma a hakan ma sai ka faɗi babu. Haba, subhanallah, faɗi babu ka tashi a haka. Allah ya gyara. Mai +227 88691671 ka kara kira. Assalamu alaikum Ala Bakar. Ina gaisuwa, ya yau?
The Bluetooth device is connected successfully.
Alhamdulillah, ya kasuwa?
Hello? Alhamdulillah, mun gode Allah malam.
To Mala Bakar, duniya tana jinka, bismillah.
Ta ni ba abin da zan ce wa wannan bawan Allah kawai sai dai in ce mai Allah ya shirye shi malam.
Shine kadai kawai magana.
Wallahi gaskiya ni abun nashi yana bani tausayi wallahi.
Wallahi bujimin jahilci ne wallahi.
Wallahi a cikin kai da kake da ɗalibai kana so ka zama abun koyi a mutane, amma a duniya ka rasa abin da za ka yi in ba sharri da ƙage ba, ka da wani abu ko da yaushe.
Kuma ka ga mala'iku suna rubutawa, Allah yana gani, almajiranka suna gabanka, duniya tana da gwajin naka, a haka maka faɗa abun da babu.
Wallahi to ni ma suke cewa yana jin larabci, yana fahimtar larabci ma, na ce kai wannan bawan Allah sai a hankali.
Amana.
Ga mutum nan fa malam.
Ana magana ya Eh, ana magana yadda sa.
Magana da Hausa ta yi sai ya gagara fahimta, ya gagara fahimta, ya gagara gane. Amma a ce maganganun Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah wannan zai iya gane su har ya ɗauko ya wani magana cikin maganganun nan.
Subhanallah.
Kai, Allah ya shirye shi ne mai shirya ne.
Amin ya rabbi wallahi, amin ya rabbal alamin.
Allah ya
Amin, barakallahu fikum.
Ai, na gode malam.
Ba komai. Daidai shine addu'an ne kawai, ba ka baya wuce wuce misali. Ban ɗauka ke ne kawai ba, jahilci ne. Allah a littafi kana ga abu a rubuce, ana magana ya tasaddaku yake yin sadaka, kake cewa yake cin sadaka kuma. Allah ya ganar da mu.
Ba kira zan tashi ne. Kira ya gagara, in ka ji an kira da dan uwa ne. Ka ji an kira dan uwa ne? Eh, in ka ji ya kira fa dan uwa ne. Abun da aka faɗa kariya ne zunzurutu. Jahili ne wallahi tallahi. Ga littafi kana karanta abun da ba shi ba. Ana gabas kana yamma. Ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, har ma ka saba. Kuma a kullum a social media duniya mutane miliyoyi za su kalla, ka mutu akwai, amma kake faɗin kariya, kake faɗin kirkira abinda babu kake gaya. Kuma kana magana, kana neman ka sai a gaban ana wai ana magana mai hujjatul islam, hujjatul Google. Ina wani islam? Kai da baka masa ina ake kafa hujja ba. Kazami kawai, ba akida mai kyau, ba harce mai kyau, ba mu'amala mai kyau, ba uslubin dawa, babu komai, zero, komai zero. Subhanallah. Yaushe za ya koyi da kai? Da me kuma za ya koyi da kai? Karnukan naka sai su fita su iya yadda za su yi su tabbatar da hakan akwai. Na ce to ina wanda ya haifu ya kira mana, gashi nan haifaffen ya kira, ni lamba nake ajiyewa, wanda ya haifu ya kira ya tabbatar da wannan abun akwai. Makaryata. Ina ga sai da na yi fatiya, sai dai in yi fatiya, wala sai dai na yi fatiya. Gashi nan shiru shiru cak, kaman ma ba aje lamban kiran ba. Idris haka na ga haka, Idris Abubakar na ga haka, an ba haka ba. In dai har ka san abu akwai kuma kana da yakinin akwai, me zai hana ka kira duk wanda zaka kira? Me zai hana ka ci karo da kowa? Cin karo da kowa za ka yi tunda ka san akwai. Haba jama'a, ku ya mu haƙuri, sai dai na yi fatiya. Gaskiya in kaga wani ya kira sai dai kawai mu gaisuwa ne. Allah gashi nan shiru shiru kake ji, gashi nan shiru. Daga Mala Bakar ba wanda ya kira, shiru. Shi ma Mala Bakar kaga namu ne ba nasu bane. Assalamu alaikum. Alaikum salam, ya yau?
Allah taimaki.
Ina gaisuwa da Nurain, ya yau?
Ya gajiya?
Alhamdulillah, ya yi.
Alhamdulillah, wala aka alo mana.
Barakallahu fikum.
Na mai gaisuwa ne kawai, Allah ya saka da alkhairi, ya karan ku Allah, jazakumullahu khairan.
Amin amin, jazakum Allah sosai wallahi, barakallahu fikum.
Barakallahu.
العلم زينة الفتى، العلم زينة الفتى، العلم زينة الفتى.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam Ahmad Mahmud Ahmad.
Eh, na ina gaisuwa da wani magana.
Na'am, an fara kira ne.
Eh, ƙwarai ko an fara kira. Bismillah, da wani ke magana?
Na'am, kana magana da Imam Umar Suleiman Sabon Gari daga nan da Magaram a Jamhuriyar Niger.
Masha Allah, Malam Imam, to dole tana jinka, bismillah.
Masha Allah, alhamdulillah, dan mu jinjina da kuma godiya akan wannan jihadi da ake yi, sannan kuma da kalubalantar wato ainihin masu kage, masu kuma sharri da ƙarya wa magabatan ƙwarai. Allah ta'ala ya ƙara taimakawa, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara bankaɗo sharrin su, kuma Allah ta'ala ya sanya mabiyan da ake yaudara akai, Allah ya farkar da su su gane cewa ana jan su ne akan ƙarya, su zama tabarkin gaskiya.
Allahumma amin ya rabbi.
Masha Allah malam.
Amin malam, na gode.
Masha Allah, wal dama na kira ne kuma da fatan alkhairi. Ina saba ina kira dama, to dan dai na dan kwambi ban yi kira akan ainihin to irin wannan lalle saboda uzurin ka lalle Allah yanzu ma aka ta kai na ce ina gaida malam tukwana.
Allahu akbar.
To jazakumullahu khairan.
Barakallahu fikum.
Masha Allah. Masha Allah.
Lallai kuwa, gaskiya ka faɗa, wane mutum? Wallahi wane mutum?
العلم زينة الفتى، العلم زينة الفتى، العلم زينة الفتى.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, dawa muke magana?
Akramakallah. Malam Khadir ne daga Libya.
To Malam Hadir daga Libya, duniya.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Muna jinka Malam Hadir, bismillah, dun muna jinka.
Malam Khadir ne daga Libya.
Eh, muna jinka, bismillah malam.
To, masha Allah. A wani lafiya. Ya.
Lafiya kalau Malam Hadir, sai godiya, alhamdulillah.
Awwa, ina ko to masha Allah ya yi kyau. Alhamdulillah, jin daɗin karatun ka malam, muna bibiyan ka, alhamdulillah muna fahimta kuma masha Allah, barakallahu fi Allah, Allah zaja, Allah ya kara basira.
Amin, amin, wallahi na gode.
Allah ban mu.
Amin, na gode wallahi da Barakallahu fikum.
Masha Allah. Shi ne ke da insha Allah Allah zai masa zai mar tamu wallahi Allah zai insha Allah wallahi kuma wannan shi tuban nashi ma dai sai a hankali ko gashi wallahi.
Lamarin shi ya kullum karuwa yake bayarwa kuwa.
العلم زينة الفتى، العلم زينة الفتى، العلم.
Assalamu alaikum.
Alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masha Allah.
Dawa muke magana? Network naka ba kyau dan uwa. Network naka ba kyau, sai ka kara kira. Wa alaikum salam Yusuf Abubakar. Wa alaikum salam. Bashir likita, lalle kuwa lebe suke. Ai in za ka kira sai kana da ta cewa ne za ka kira. In kana da ta cewa
العلم زينة الفتى، العلم زينة الفتى.
Assalamu alaikum, bujimi malami.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu akbar.
Malam Ahmad, al-ilmu zinatul fata.
Bujimi malami, ina jinjina da
Wato malam, wato wani abu da yake ban mamaki, malam. Wallahi malam, Allah dai saka da alkhairi.
Amin, malam kake su.
Wato akwai wani abu da yake faruwa. Ka san yana daga cikin nagarta.
Na'am.
Idan malami ya faɗa abu, sai ka ga abin yana tabbata. Aka ce ittaqu firasatal mu'min.
Fa inna yanzuru bi nurillah.
To wato malam, abin da yake mamaki ga wannan Shattiman Kage, kaga ni ban taɓa jin wani ya sa masa Shattiman Kage ba, a wajen ka naji.
Kwarai kuwa.
Kuma ina jin ba wanda ya taɓa masa in ba kai ba.
Na'am.
To kuma harkar wannan kagen nasa, wallahi malam, a fili.
Wallahi tallahi. Wallahi.
Ranar na tattauna, akwai wani ɗalibinsa da ya bugo. Sabida wani lokacin mukan shiga muna yin bayanai a TikTok ɗin nan da Malam Alkanawi. To ni an sa lamba ta, sai ya bugo mun waya personal a ƙasa. Sai yake ce ma, sai yake gaya min abubuwan da ya fahimta kan, ya ce wallahi, ya ce malam, wallahi ni ɗan kuma wannan malami na ne, ya ce amma abin da ake masa bana jin daɗi, yake kullum idan kuka faɗi magana ka buɗe kuma sai na ga abin da ya yi ɗin ƙagen ya yi, sharri ya yi.
Allahu akbar.
Sai na tambaye, na ce to da Allah ka san Malam Ahmad Al-Muzinatul Fata? Sai ce ya san ka. Ya ce amma gaskiya shi dama su ɗaliban Shattima Al-Miskin. Sai amma yanzu abubuwan da kuke faɗa idan aka buɗe sai mu ga baya cikin littafin shi kuma ya na ce to abin da za a yi, na ce don ka ƙara tabbatarwa da Allah duk littafin da ka ji mun buɗe. Na ce musamman Malam Ahmad, ce Malam Ahmad a bakinsa na taɓa jin yake ce wannan malamin naku Shattiman Kage. Kuma wallahi da na duba sai na ga duk karatun da zai in dai zai yi kage ke wa Ibn Taymiyyah.
Wallahi tallahi.
Na ce kuma sai gashi an samu karara ya faɗa da bakinsa, ya ce abin da yake faɗa akan Ibn Taymiyyah idan aka je lahira aka tambaye shi kagen da yau Ibn Taymiyyah, ya ce da amsar da zai bayar.
Wallahi haka ya faɗa.
Na ce amma duk da haka mutumin nan sabida son zuciya da kuma yin rashin tsoron Allah ya dage waɗannan abubuwan, wallahi tallahi baya bari sai ya yi su. Na ce to kaga waɗannan abubuwan ba ƙaramin haɗari ba ne ce malami ya sifantu da waɗannan abubuwa na ƙarya da ƙage ga malamai. Na ce kuma ƙagen ba wai ya tsaya ka Ibn Taymiyya ba ne kaɗai. Waɗanda suke gabansa su yake ha'inta.
Wallahi kuwa.
Wallahi malam, abubuwan da kake karantowa ɗazu. A cikin karantowa sai na tuna na taɓa karantawa fa a cikin Zadul Ma'ad.
Allahu akbar.
Wato yake bayani akwai fasali da za a yi fasul fi hajji sallallahu alaihi wasallam fi sujud, fi sujud.
Kwarai kuwa.
Nace a juz'i na 1.
Haka ne.
Safa ta 400, sai na tsaya ne ina cikin sakin din. Sai na ga kai ma akramaka Allah ka karanto wajen.
Wallahi gashi nan.
Kaga Ibn al-Qayyim ba waje ɗaya ya faɗa ba.
Kwarai kuwa.
Gashi nan a nan wajen yake cewa al-khamisat wal 20.
Yawwa.
Yace inna lis-sadaqa fihi maziyatan alaiha fi sa'ir al-ayyam. Yace was-sadaqatu fihi bin nisbati ila sa'ir al-ayyam al-usbu' kas-sadaqati fi shahr Ramadan bin nisbati ila sa'ir ash-shuhur. Sai ya ce wa shahadtu Shaykh al-Islam. Ka gani a nan wajen malam.
Kwarai.
Na ga Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah qaddasa Allahu ruhahu. Yace idza kharaja, idan zai fita ila al-jum'ati, Masallacin Juma'a, ya akhuzu, yana ɗaukan ma wajada fil baiti min al-khubz, abin da ya samu a gidansa na gurasa gairi ko wani abu na abinci, fa yatasaddaqu bihi fi tariqihi sirran.
Allahu akbar.
Yace sai yayi sadaka da shi a hanyarsa sirrance, ya dinga yi mutane sadaka.
Allahu akbar.
Wasa mi'itu, bayan na ga wannan, kaga wannan Ibn Qayyim ya ce shi ya ga wannan da idan sai ya ce kuma kaga Ibn Taymiyya ba faɗa yi ba, ya ce yana yi a sirrance yake yi. Sai ya ce wasa mi'itu, kuma na ji shi wata ran yana cewa idza kana Allahu qad amarana, idan har Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce mu bi sadaqati bayna yaday munajatir rasul, cewa idan za mu yi munajati ga manzo mu yi sadaka, sai ce fa sadaqatu bayna yaday munajatihi ta'ala afdalu wa aula bil fadila. Kaga inda Ibn Taymiyya yayi istinbadi kenan. Ya faɗa kuma ya ci gaba da bayani, wannan abu ne wanda yake salafus salih suna yi.
Allahu akbar. Wallahi.
To malam, a nan wajen abin da zai ban mamaki, wato kagen shattiman naka ɗin nan ma yayi yawa a nan. Na farko ba shi kamar yadda ka sa cewa yi wai yana neman a kawo sadaka a masallaci.
Wallahi haka ya fara.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato yana neman na masallaci su dinga ba sadaka.
Eh, fa wai yana tara kuɗin sadaka masallaci.
To malam, ni zan yi wani tahaddi, malam.
Masha Allah.
Na saba wancan ma na yi tahaddi, ba wanda ya iya amsawa.
Da wancan miliyan 1 ya tafi a
Sai dai suka yi ta na?
Waye ya sa ya amsa?
Wancan na yi tahaddi ba wanda ya yi. To yanzu ga wani tahaddi, malam.
To bismillah, malam.
Ga wani tahaddi.
Eh, bismillah.
Allah, abin yana ban mamaki, dan Allah a cikin ɗalibansa ko shi idan shi ne ya kawo dai, malam, in shi ya kawo, shi ogan nasu yana da miliyan 2.
Allahu akbar.
Wallahi tallahi in shi ya kawo inda Ibn Taymiyya ya tsaya a masallaci yake cewa mutane ku kawo sadaka, ya kawo wajen da littafi da shafi, wallahi wallahi in shi ya kawo, wallahi billahi azim, na rantse da Allah zan bashi naira miliyan 2.
La ilaha illallah.
Inda Ibn Taymiyya ya nassanta ya faɗa, ya ce a masallacinsa ya ce ku kawo sadaka idan za a yi munajati ko kaza, ko ya faɗi wajen ya faɗa.
Za ka ba da miliyan 2.
Wannan wani irin ƙage ne? Idan kuma ba shi ya faɗa ba, wasu daga cikin ɗalibansa ne, to su kawo, za su ga me zan ba su.
Wane mutum?
Amma in shi ya faɗa, ga tukuicinsa.
Masha Allah.
Wani ya sa mutanen nan suke yin haka ne, malam? Malam, ilimi fa ba ƙarya ba ne. Malaman nan sun yi rubutu sun ajiye, kuma sun yi bayani. Yanzu gashi abin da aka faɗa, amma juya abin fa yi, malam, saboda ƙage da sharri.
Wallahi.
Juya abin yayi. Ibn Taymiyya yake yi, ko ba ma kuɗi ba ne, malam.
Ba kuɗi ba.
Ko an yi magana kuɗi a ciki?
Wala ba kuɗi
ba. Ba kuɗi ba ne, abinci ne yake bayarwa.
Abinci yake bayarwa wallahi. Daga aljihunsa shi yake bayarwa.
Abinci yake, ba kuɗi ne. Amma ka zo ka juya abu, kuma wannan abu malam, zaka lura wani abu guda ɗaya. Wato iyayenmu magabata, wallahi wannan abin nan da suka samu daga salafus salih, wallahi za ga wasu da yawa suna ɗabbaka irin wannan. Duk ran Juma'a za ga in za a tafi masallaci, ni dai sanda na taso a nan Kano, wallahi za ka ga mutane da yawa suna fito da abinci, ana sadaka, ana kaza, ana kaza, ana yawan sadaka da ranar Juma'a.
Gaskiya ne. Akwai hadisi akan haka, Ibn Qayyim ya kawo mai.
Ka gani, ka gani.
Ibn Qayyim ya Ya kawo.
Ka gani? Amma mutumin nan ka juya wai yana so sai ya liƙa wa Ibn Taymiyya cewa wai shi gashi ya zo da wani abu da kaza, yana cin ya abu da amwalan nasu bil ba.
Bayan wannan abun gashi malam ka karanto a gidan su yake kace kace.
Eh fa.
Wallahi malam, ba da ban lokaci ba, ni ma da na karanto wani.
Allahu akbar.
A gidansu yake wannan abun ba, kace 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 dan da gaya ma.
Eh fa, wai shi yake magana wai.
Allah ya kyauta.
Amin malam, ya rabi, amin ya rabi wallahi.
Allah ya taimaka malam, Allah ya saka da alkhairi.
Kai, gaskiya mun gwada mu dakala Wallahi jazakallahu khairan.
To masha Allah. Masha Allah, masha Allah. Yawa, masha Allah.
Tayyiba wallahi. Ka gani abu a gidanku. A gidanku miliyan 2 an kasa maka.
In ka haihu ga miliyan 2, kawo gurin a littafi. Nuna gurin. Miliyan 2 kyauta malaka kisu ya maka alkawari ya je maka. Kawo inda ya mutum yake tara kuɗi mutane masallaci. Kai ka ni wallahi in akwai abin da na faɗa a baya can ma wani ya ce mun ya ce ga miliyan 2 kawo gurin mana. In wallahi ban kawo gobe ba. Ka da faɗa abu gashi an baka miliyan 2 mai kam zai sha. Kawo gurin. Kuma wallahi har ana dai kasa. Ba miliyan 2 ba, ko aljanna, makullin aljanna aka ajiye in ka kawo ka shiga, wa rabbil kaba ba za ka shiga ba Allah. Wallahi ba miliyan 2 ba, ko makullin aljanna aka baka idan ka kawo gurin ka shiga. Na rasa da Allah ba za ka shiga ba. Wallahi ba za ka shiga ba. Ba za ka shiga ba. Wannan wani ne abu ne? Ga abu a rubuce. Ka je kana kirkiran babu? Abu Ammar, godiya nake da gaisuwa tare. Abu Ammar. Ya yau, ya kwana biyu. Abu Ammar, jazakumullahu khairan, barakallahu fikum. To, ga dai yadda abun ta kaya. Ina ga daga mana kaki sun ma za mu tashi gaba ɗaya. Daga mana kaki su za mu tashi. To Allah ya nuna mana dai ya ba mu ikon bi. Ya kuma nuna mana kurakuran mu ya ba mu ikon gyara. Matattun mu Allah ya yafe musu, Allah ya rahamshe su. Marasa lafiya mu Allah ya ba su lafiya. Mu kuma Allah ya sai mana lafiya mu, idan ta mutuwan ta zo Allah ya sa mu cika da imani. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.